Haka na ƙalƙale ko'ina, shima na masa nasa kalar ƙamshin daban, ko'ina ya ɗau ƙamshi. Haka na gyara ko'ina a sama, na dawo ƙasa na gyara komai har da canzawa kujeru style. Sannan na bi wata ƙofa ta cikin kicin ɗinsa, sai na ganni a ƙaton gym room da kayan motsa jiki kala-kala. Fita na yi da sauri na bi ƙofar wani side, sai na hango wurin wani hutawa na musamman, ko'ina bishiyu da flowers, ga grass carpet ya sha wasu kujeru 'yan ubansu da table a tsakiya da wata 'yar rumfa a samansu. A nan na hango Jawad sanye cikin kayan gym farare, ya yi matuƙar kyau yana waya. Allah ya sa bai ganni ba. Na koma ciki na wanke abin da na yi mopping da shi na ajiye yanda za su bushe, sannan na koma kicin na ci gaba da soye-soye na. Naman na yi warming, sannan na yi potato ball na soya da doya da ƙwai na shirya masa nasa a tire. A gurguje na yi wanka na shirya cikin doguwar rigar atamfa ɗinkin mai collar mai dogon hannu, ban shafa komai ba sai powder da lip gloss red, ban ɗaura ɗankwali ba, ɗan siririn mayafi na ɗan yafa a kaina, na yi acuci da gashina ina ƙamshi sosai. Na ɗauki abincinsa na shiga part ɗinsa. A main falo na gan shi ya haɗe yanzu cikin ƙananan kaya brown jeans da riga fara mai rubutun brown a jiki, ya yi kyau sosai kamar a sace shi, ɗan gayu kenan. Sallama na yi masa ya amsa da ƙyar, ya wani ɗauke kai yana amsa waya cike da izza, ni kuwa sai na sanni na shige. Tun kafin na yi magana ya ce, "Idan abinci ne ki je da abinki, ki daina girki da ni, idan ina so zan sanar. Rainon ƙannena na kawo ki ki yi ba rainona ba. Rainon naka ma ai sai na yi, nawa kake? Madara da nama ne kawai suka ratsa ka kake ta girma, shi ya sa ga shi nan har saje ne da kai kana yaronka. Shegiya madara tana aiki, dama an ce mutum ko lokacin gemunsa bai yi ba in dai ta ratsa shi sai ka ga ya fito, amma da a ƙauye kake da yanzu ko ni sai na fi ka tsayi, yanda nake doguwar nan sai ka zama ɗan wada a kaina. 'Yar lisuwa ta kama ka," na furta ina tsaye da tire na. Yana ji na kamar ya yi dariya ya ce, "Ki ci gaba da takura min, wata rana sai na ɓalla ki," ya furta ba wasa. Knocking muka ji an yi, na ce, "Shigo," sai ga Asif ya shigo ya kalle mu, murmushi ya yi na gaisar da shi ya amsa da sakin fuska ya ce, "Amarya ba kya laifi." Murmushi na yi kawai, ina ganin Asif na ce, "Asif, ga abinci, dama shi na kawo wa." Ya ce, "Sai anjima na yi masa wani banda wannan." Asif ya ce, "Wa zai ƙi girkin amarya? Kawo min yanzu na yi maganinsa, dama ban karya ba, mijin naki ya ce na zo." Ai kuwa na ajiye a gaban Asif, shi kuwa Jawad ko kallon mu bai yi ba kuma bai ce komai ba, ficewa na yi na bar su. Ina fita Asif ya fara cin abincin nawa ya ce, "Oga." Dakatar da shi Jawad ya yi ya ce, "Kar ka dame ni, ka ci abincinka haba. Ka yi ka gama, ka je airport ka ɗauko Faruk zai dawo daga US. Ya ce na sa a ɗauke shi a kai shi gida, surprise zai wa mamansa. By which time? Ƙarfe 1 yau ba za ka je ofis ba?" "Ai akwai aikin da zan yi a system, zan tura wa su Haidar wasu document." Jawad ya ce, "Alright, yanzu na sa a ɗauko 'yan aikin gidan nan da su Hafiz." Ko baki Asif bai rufe ba ya ji motoci sun shigo gidan ya ce, "Ga su nan ma." Iso direba ya yi wa yaran zuwa ɓangaren Jawad, dama an kawo kayansu part ɗina. A wani room ina jin ihun yara da hayaniya, jikin Jawad Su Minat suke ta faɗawa 'yan yaran da ko yaye ba su isa ba suna hannun Nawwara da Asma'u. Asif yana gama cin abinci ya ce a kai mata kwanukan. Wata uwar harara Jawad ya watsa masa ya ce, "Ba ka da hankali, wannan yarinyar ajiye nan ta zo ta ɗauke abinta. Kuɗi za a biya ta, da babu kuɗi za ta yi auren ne?" Da sauri Asif ya katse zancen saboda kar su Hafiz su gane. Masu aiki maza da mata suna ƙasa a zaune ciki har da Bintu. Ya ce, "Asif, kiranta a waya ta zo." Asif ne ya yi dialing number ta, Allah ya sa tana hannuna. Ɗagawa na yi, ya ce, "Ki zo part ɗin mijinki." Harara Jawad ya gallawa Asif. Ban ɗauki lokaci ba na shigo part ɗin ina sani na zauna a kujerar da Jawad yake kusa da shi. Ji yake kamar ya kwaɗa min mari. Na yi fuska abina tare da harɗe ƙafa. Asif sai dariya yake a ransa yana jin na burge shi. Su Hafiz suka ganni sai murmushi suke ma juna da su Asma'u. Na kalli su Minat da yaran da ke hannun Asma'u da Nawwara, jikina ne ya yi sanyi. Sun bani tausayi, sai dai ni kuma aiki na hango wa kaina. Nan take na yi surrender, na ji gaba ɗaya na yi kuskuren yin auren raino har da ɓoye wa Ummiyata gaskiya. Kamar na fashe da kuka haka na ji. Jawad kuwa bai ma kula da ni ba ya ce, "Ga su nan dukkansu su ne ƙannena jinina. Ku Hafiz, wannan antinku ce, ban da raini. Duk abin da ta ce in dai bai saɓa wa addini ba ku yi. Sannan ke ma ga su nan amana, ke ce babba kin san komai dai na faɗa miki. Ga masu aiki mata su uku, bana son tarkacen masu aiki da yawa a gidana, su ne za su taya ki rainon yara da aikin gida. Duk abin da kike so a taya ki aiki ga su nan. Ban da wulaƙanta 'yan aiki, kamar yadda kuke mutum su ma haka suke. Ba wai Allah ya fi son ku ba ne ya bar ku a haka su suka zama 'yan aiki ba. Ƙaddara ce kowa da irin tasa. Saboda haka duk taimakon juna za a yi, bana son na ji an wulaƙanta 'yan aiki. Matan da mazan duk dattijai ne sun haife mu gaba ɗaya, kaɗan su Binta ne matasa, saboda haka kar na ji labarin an wulaƙanta kowa. Ku kuma masu aiki a yi haƙuri da yara, ban da tsegumi, kowa ya tsaya a matsayinsa. Maza ku uku ne, ɗaya zai kula da tsaftar compound, flowers, pool da duk komai na tsakar gida ya zama an same shi neat, jikin bango su window da sauransu. Kai Rabi'u, kai ne matashi, kai ne da wannan aikin kamar a wancan gidan, ka gane ai ko?" Rabi'u ya ce, "Insha Allahu Alhaji, ai aikina ne. Sai wankin su Hafiz su uku, su ne manya, su za ka yi wa a goge musu. Sai Baba Hashimu, kai dama kana gate, duk da securities za su na zuwa duk dare da safe za su tafi, amma kana gate. Kai kuma Haruna, kai ma ba dattijo ba ne, kai ne mai kai yara makaranta da ɗauko su, sai sauran aike na gida idan ana buƙatar abu za ka siyo da kula da motocin gidan ana kai su car wash. Ka dai san aikinka kai ma." "Insha Allahu Alhaji," inji Haruna. Jawad ya ce, "Ke kuma ki karɓi number ɗinsu, duk abin da kike so sai ki kira su a waya." Ai kuwa har matan sai da na karɓi number saboda yanzu kowa da 'yar wayarsa ƙarama ba su bare su da Jawad ne ke siya musu. "Ai an nuna muku ɓangaren ku na mata suna daga cikin naku na maza yana daga waje. Sai ku je kowa ya ɗauki ɗaki ɗaya a zauna lafiya, sannan ko me kuke buƙata ku sanarwa anty gata," ya nuna ni. Faɗa min antin da yake na ji kaina ya ƙara faɗi, na sake harɗe ƙafa ina karkaɗa ƙafa ɗaya. Abinci kuma mata masu aiki a ɓangaren su da kicin.
Da komai, idan sun yi girki za su dafa da ku safe, rana, dare. Idan wani yana son cin wani abu ka faɗawa matan masu aiki sai su yi muku idan ba su da aiki. Duk na san kun saba da juna a wancan gidan ma ai haka kuke yi kuma kuna zaman ku lafiya, to a ci gaba a nan ma. Suka amsa da to. Za su tafi Haruna ya tsaya ya ce, "Oga, sai a yi wa Zakiyatu magana tana mana ƙwauron nama sai ta dinga ba mu bai fi a tura a hanci ba." Murmushi Jawad ya yi ya ce, "To ke Zakiyatu ki gyara a dinga ba su nama manya." Zakiyatu ta ce, "Insha Allahu Alhaji." Suka fice. Jawad ya ce, "Su kuma su Asma'u matan suna part ɗinki. Hafiz, ga part ɗinsu nan kusa da nawa, a sa su a hanya, a sa su a hanya tarbiyya, ki kula ki sa ido a kansu, ki yi aikinki. Duk wanda ya miki rashin kunya ki zana yaro har su Hafiz." Dariya yaran suka fara yi saboda Hafiz mate ɗina ne ma. Wannan 'yan yaran su ne suka fi damuna. Asma'u za su nuna miki abin da ake ba su suna sha, ki ba su kulawa. Hafiz ya ce, "Ku zo mu je mu ga gidan nan." Suka tafi gaba ɗaya wai kallon gida. Asif ya fita shi ma ya ce, "Na je gida na shirya sai na wuce airport." "Ok," ya furta. Ni kuwa ina zaune kusa da shi ƙamshinsa ya sa na kasa tashi. Ya ce, "Ke tashi an gama." Ko me ya tuna oho ya ce, "Biyo ni ki karɓi kuɗi, idan yara za su school ki ba su kuɗin break. Ko in kuna so za ku siyi wani abu ku yi amfani da shi. Idan exam ɗinku ta fito ku sanar da ni saboda na sa ki a school har islamiyya kuna zuwa da yara. Idan kika bari suka raina ki ke kika sani, ni ba ruwana, na cika alƙawari. Saura na ji an yi ta ƙanƙanin saura in ji an yi ta kakanninki a nan gidan, duk ashar ɗaya minus 100,000 a kuɗinki." Tashi na yi na bi bayansa har cikin bedroom ɗinsa ya buɗe wata 'yar jaka mai ɗan girma ya bani kuɗaɗe masu yawa na karɓa tare da godiya na wuce part ɗina direct. Ina shiga na iske yaran a falo manyan da yaran maza da mata sun nutsu suna kallon cartoon channel. Ina shigowa na zauna kusa da Asma'u tare da karɓar yarinyar da ke hannunta. Na ce, "Ya sunanta?" Ta ce, "Humaira." Na ce, "Wancan kuma Abid." Duk ba su isa yaye ba aka yaye su. Allah sarki, me ake ba su? Duk ga su can a kicin na nuna wa Nani ma komai, cewar Asma'u. Najila ta ce, "Ok, ya yi kyau." Hafiz kallo na yake sosai, ina juyowa muka haɗa ido na ce, "Lafiya dai Hafiz?" Murmushi ya saki ya ce, "Kina da kyau anty, yaya ya iya zaɓe, ko a ina ya samo ki oho. A ina kuka haɗu ne?" Ni kuwa na ce mai a shopping mall kawai ina gyara wa Humaira wandonta. Gashinsu duk wanke shi kawai ake, ga su da gashi ba a musu ɗan style na kitso. Hafiz na kira sunansa ya amsa na ce, "Kuna zuwa shopping?" Ya ce, "Eh mana, in dai yaya ya ba mu kuɗi mana muna zuwa." Sai ta ce, "Yauwa, ka sa direba ya kai ku ku siyo mana snacks da chocolate da biscuit sai kayan kitso da zan nuna maka ka siyo min." Hafiz ok ya ce. Na ce, "Kai da Nawwara da Asma'u sai Walid da Ahmad ku je." Ku je a wayata na nuna musu irin abin da za su siyo. Na ce, "Amma sai yamma." Minat ta ce, "Anty, yunwa muke ji, ba mu ci komai ba fa." Kwantar da hankalinki Minat. Ayana ta ce, "Ni ma haka." Ahmad na kalla na ce, "Ka yi shiru ba ka magana." Da sauri ya ce, "Yunwa ce." Walid, to me za a dafa? Da sauri suka ce, "Rice and stew. Mun daɗe ba mu ci ba, kullum mai da yaji ake ba mu." Hafiz ya ce, "A haɗa da haɗin salad." Sun bani tausayi da dariya. Ahmad ya ce, "Ni dai da tea mai kauri." Asma'u ta ce, "Mu ma haka." Na ce, "In dai tea ne ku zo a fara haɗa muku kafin a gama girkin ranar."
Wanda ba sa iya tafiya su biyu ne kacal, Abid da Humaira. Nanny na bawa su, na ce ta ba su abincinsu su kula da su. Su kuwa ledar cin abinci na shimfiɗa musu, na kawo cups da kayan haɗa tea, ga ruwan zafi a flask na san zai ishe su. Manyan da kansu suka haɗa, yaran na haɗa musu. Minat na kawo musu snacks da ragowar naman da yam ball. Ayana ba ta iya sha da kanta ba, ita da Amira da Minat. A baki na zauna ina ba su, idan na bawa wannan sai na bawa wannan. Kamar ina gidan raino haka nake yi. Ina ta tsokanar su, na ce zan ga wacce bakinta ya fi ƙato ko wacce ta buɗe nata, har su Hafiz muka fara dariya sai ga Jawad ya shigo. Tsintar mu a haka ba ƙaramin farin ciki ya ji ba a ransa, a fili kuwa bai nuna mun ba. Ba mu san ma ya shigo ba, muna dai ta jin ƙamshinsa a falo ya gauraye ko'ina. Allah bai sa ko mutum ɗaya ya juya ba, hannayensa a harhaɗe tare da jingina a jikin bango yana kallo. Suna gamawa kowa na ce ya kuskure bakinsa da ruwa ya haɗiye. Har 'yan yaran na ba su na koya musu. Na ce Asma'u, kwashe komai ke da Nawwara ku kai kicin ku jira na zo na koya muku wanke-wanke. Wipes na ɗauko na gogewa yaran fuska. Na ce Minat, ke ce ba kya ji, na ga alama, kar ki sake na ganki a jikin TV ko kin ɗauki remote. Ta ce to. Su Hafiz na kalla sun ƙi tashi suna ta latsa wayoyinsu. Na ce kai ku tashi dalla. Sannan saman kujera suka zauna banda Walid ya ƙi ko kula ni yana game. Wayar na fizge na ce kai Hafiz, ajiye min wayar nan, na ƙwace ta daga yau, kar ka sake ka bashi. Hafiz ya ce to. Walid ya ce sorry aunty. Tashi na yi tare da ɗauke haɗaɗɗiyar ledar. Ina juyawa na ga Jawad a tsaye sai da gabana ya faɗi, kwarjininsa ya sa sai na ruɗe, amma duk da haka na ce sorry for yourself Walid. Na juya zan tafi na ji su Umma sun faɗo falo ba ko sallama, ji na yi kawai suna ku shigo nan ne part ɗinta. 'Yan mata ne riɗa-riɗa, masha Allah ba laifi, dogaye masu jiki. Umma ta watsa min kallon banza ta ce ina yaran? Shiru na yi mata ta ce ke aka ce ina yaran matan ko kurma ce ke? Na ce ban yi niyyar amsa ba. Ban yi niyyar amsar ki ba saboda baki sallama ba, amma suna kicin. Kafin na rufe baki Asma'u ta fito ta ce anty har mun gama aikin, kawo ledar a goge. Ta karɓa ko kula Umma ba ta yi ba. Umma ta yi shewa he he. An ƙi a yi sharar masallaci gashi ana ta kasuwa. An ƙi zama da ni to gashi an gudu ba a tsira ba. Aikin ma yanzu kuka fara, wata rana har panties ɗinta sai kun wanke. Baki na saki ina kallon ikon Allah. Shi ma Jawad bai ce komai ba, gaba ɗaya gani yake Umma ta samu matsala a ƙwaƙwalwarta. Kayan Inas kuma? Na tambaya ta ce ƙwarai kuwa. Na ce to ai kin faɗi kaɗan, tsarki za su min nan gaba. Umma ta ce ashe ke ba ki da kunya ba ki da mutunci, daga kawo ki jiya yau da safe har kin fara ciwa dangin miji mutunci, 'yar iska. Na ce kin rage min matsayi, ai ni na gagari iska sai guguwa. 'Yar guguwa ce ni. Hafiz ne ya yi magana ya ce gaskiya Umma kin dame mu, ki kiyayi zagin anty. Yauwa suka miƙe suka fice. Jawad ta kalla ta ce ka gani ko? Ka gani ko? Shi ma ya juya ba ko magana ya wuce part ɗinsa. Minat tana gwaranci ta ce ki daina zuwa wajenmu, kin biyo mu za ki shanye mana shayi da nama, ba za mu san miki ba. Yau shinkafa da miya za mu ci har da nama. Miƙewa Umma ta yi ta ce ku taso mu tafi za ku faɗa musu.
Najila ni kuwa na ce, "Ikon Allah, ke in banda kalan dangi ta ina za ki zama dangin miji, ki auri dai dangi ke ba mijinmu ɗaya ba." Umma ta ja ƙwafa ta ce, "Zan dawo gidan da zama za mu ga ƙaryar fitsara. Ina maraba da ke, ina maraba da ke, ki dawo ki gani idan zan raga miki numfashi ma sai kin kasa sha wallahi ba wacce ta isa a auro ni ta ci min mutuncin aure ba." Umma ta yi sara tana kallo na, na ce, "Kalle ni da kyau wallahi nan gaba ashariya za ki karɓa ki dawo nan ki gani. Kullum ashar ta safe daban ta rana daban haka ta dare kuma ba sai kin kula ni ba. No, kullum sai na zo miki, sai na zo na miki. Kullum sai na zo na miki ita. Mu bala'i ba sai an shiga harkar mu ba. Kwata ƙwata miki. Faɗanmu baya mutuwa Allah ya kawo ki ba don kin ci sa'a an ce minus 100,000 ba da yanzu zan ɗura miki 'yar buhu uku kin yi gida da ita ba. Zan dawo ni kuma mu zuba. Insha Allahu mijin naki sai ya talauce ya tsiyace sai kun koma bara sai kun zo wajena neman taimako. Ko za mu tafi tsirara mun fi ƙarfin mu je wajenki neman taimako." In ji Najila. Cikin fushi Umma ta yi waje tare da 'yan matan suna fita ta juya kan 'yan matan ƙannenta ta ce, "Ba ku da amfani, ba ku min rana ba 'yan iska masu tsoron jaraba. Kun kasa tare min faɗa na fasa siya muku shaddar da na ce zan siya muku tunda ba ku da amfani kun yi wani kwashaf da fuska don iskanci jiki ba shef kamar ta macen alade." Ƙannen nata suka ce, "Yanzu anty saboda Allah ba ki da gaskiya ina ruwanki da su, ita ba kishiyarki ba ce, ita ba facalarki ba ce a matsayin 'ya suke gare ki ita da Jawad amma kin kasa riƙe marayu ke baki riƙe ba an kawo wata za ta riƙe kin hana kina ta shige musu hanci da ƙudundune. Daga kawo amarya jiya kin zo kin zubar da girmanki gashi ta zage ki ai babu ɓacin ran da ya wuce yaron da ka haifa ya zage ka ko me za ka yi ba za ka huce ba. Wallahi shawara a matsayinmu na 'yan uwanki na jini a ajiye batun siya mana shadda ko wani abu magana ta gaskiya ki gyara. Rayuwa ce fa anty yara ma ina ruwansu kamar fa hassada kike nunawa." Cikin fushi Umma ta ce, "Ai ita nake nunawa kuma ba zan fasa ba tun farko na tsani baban Jawad komai a jininsa zai ƙare. Abba ma kina gani shi ya masa auren fari ya ba shi gida komai a ƙasansa yake tun ba a je ko ina ba ga Jawad ya shahara uwarsa wata sadakar yalla yana ji da kyau. Kuma ya auro wata bare tambaɗaɗɗen yaro ba gwara da a cikinku ya auri ɗaya ba da zan damu ne tunda mu za mu ƙaru to wallahi wallahi kaina sai na kori matar nan tasa zan fara gwada makirci na sannan idan bai ɓulle ba na bazama dole ya auri ɗaya a cikinku ko za mu rabauta. Yanzu na san ƙannensa zai fara koyawa business yana ɗora su akan hanyar arziki nawa yaran suna nan shi yasa na tsani Hafiz tsinannen yaro sai na zuga uwarsa ta zo ta ɗauke abinta har gidansu zan je can garin. 'Yan matan suka ce, "Allah ya ganar da ke anty a hassadar taki ma ba a san a wanne layi kike ba. Ai akan na rasa gwara kowa ya rasa ta ɓare da kowa." Ai kuwa ba za ta ɓare da kowa ba ko kina so ko ba kya so arziki na Allah ne shi ke azurtawa. In ban da son zuciya me kika nema kika rasa? Hajiya Umma ta ce, "To Jawad ba na ƙaunarsa shi da ire-irensa.
Ba na son su. Koma gida, wallahi sai kun koma gida, dama ɗauko ku na yi ku ci arziki, tunda ba ku da kunya to ku koma ku je, Allah ya kawo mutumin ƙauye talaka ya ƙara ta uku ko ta huɗu da ku, ku je ku ɗanɗana talauci tunda ba kwa son ƙaruwa, ku shiga mota na kai ku tasha tunda a rasa za ku mana ai ina da 'yan matan 'ya'yan ƙawayena wayayyu. Su dai ƙannen Umma suka shiga mota ta tuƙa zuwa tasha ta sa su a motar garinsu ta ce yaran ma.